A yau kuma za mu ci gaba inda za mu kawo muku wato ƙofa ta uku, bayan da muka faɗi tarihin ƙofa ta farko, ƙofar Kansakali, inda muka dawo kuma ƙofar Waika, ita ce ita ma ƙofar Waika, wato ita ta ce ta biyu. Ta farko dai an sa mata suna ne don sabida Kansakali shine ɗan Kano maƙeri na farko, na biyu kuma shine Waika, shi ma an saka don kar a manta da wannan sunan. Don haka sai mu je ƙofa ta uku. Ƙofa ta uku dai ita ce ƙofar Dankwai. Daga bisani kuma aka maida ita Dawanau. Dalilin sa mata Dawanau kuwa shine an samu wani manomi wanda ake ce masa Dawanau Ɗan Giɗi, wanda yake da matuƙar noma kuma yana noma eka mai dama a nan area, wanda a Kano ana tunanin babu wani manomi wanda ya kai shi. Yana da wato masu taya shi aiki, barori da bayi da sauransu, sun kai mutum sama da 1000. Don haka ya shahara, shahararre ne shi wajen noma. Don haka bayan an ɗau shekara aƙalla wajen 300 da 'yan kai, to a wani zamani kuma sai aka samu wani sarki, wato ya canja mata suna, sai saka sunan wannan Dawanau ɗin. Shine ta zo daga baya kuma ta koma wato ƙofar Dawanau, amma asalinta shine Dankwai. Nan ma Usman Gijimasu ne ya gina ta a shekara ta 1112, inda ya gayyato maguzawa na birni da na ƙauye, aka cika kuma aka rinka yin wato kiɗa, ana yin aikin gayya. Shi ne ya fara yin aikin gayya a jihar Kano, inda suke yi masa waƙoƙi da dama, suna ce masa "Gijimasu, kai ka fara aikin gayya." Don haka sun ji sun gani, ba dare ba sai iyakar gona. Don haka suka rinka zabga aiki, suna kiɗe-kiɗe daga gidan sarauta, kuma ana kawo abinci ana ci, kuma ana yanka shanu ana ci, ana morewa, kuma aiki suke tuƙuru. Shi yasa suka ringa yin aiki da yawa har aka zo aka gina ƙofar Dawanau. Mu haɗu a kashi na wato huɗu, inda za mu ga wacce ƙofa ce ta huɗu. Ku yi mana sharing, ku yi liking idan ya burge ku, don sabida wasu masu gani.